أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sasa an bambanta, utubi mutashabiha, da haka abin ne ya kama. Kuma abin da ya sa Allah yake ambatar wasu itatuwa na aljanna wanda mu mun san muna da irinsu a nan, saboda zuciyar ta karkata ta gane akwai dai jin daɗin, tunda a nan duniya ba kana jin daɗin tuffar ba, inibin ba kana jin daɗinsa ba, duk kayan daɗin na zan duniya su ba kana jin daɗinsu ba. To a ce maka akwai irinsu a can kawai shikenan, amma ba wai dan sun yi kama a komai ba ma. Shi sa Abdullahi dan Abbas yake cewa duk abin da yake cikin aljanna na ci kawai lam yabqa fihi illa isma, ba abin da ya saura sai suna, suna ne suka iri ɗaya kawai. Allah ta wala. To amma aljanna ta fa tara abin da ba waɗannan ɗin ba kuma. Kakka da duk waɗannan da ake ambata irin in ka je iyakar za gani aljanna mangoro wane ne wane ne haka. A'a, akwai abin da ba ka da shi a duniya. To shi yasa ya za a gaya ma shi gaya mu. Ai duk abin da ka ji an faɗe shi, to shi wannan abin ko me shi kafin a faɗe shi an san shi. Abin da shi ba a san shi ba ba a yi masa suna. Yanzu gaugawa, me gaugawa? Ko kuwa bai san shi ba, ni ma ban san shi din ba. To ai kaji da kaji sai kaji kawai baka san meye ba. To ai tunda babu shi ba za a yi suna ba. Amma da na ce tocilan sai ka hango ta, da na ce kaza sai ka hango shi, saboda da su abu ne yake fara samuwa sannan a sa suna. Ba haka abin yake ba? To wannan shi ne. To aljanna yanzu aka ce maka akwai wani abu mai suna kaza irin waɗannan abubuwan da na faɗa, sai ka ce oho ban sani ba. To ma yaushe zaka harato? To amma an ce maka akwai zuma, akwai duk abin da na faɗa ne yanzu sai ka hango daɗin su. To da wannan dan a ja hankali ne a faɗa. Amma shi sa manzon Allah sallama ya hutar da mu ya ce kai fil jannati ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara bi bali ahadikum qat aw kama qala. Yace kai a aljanna akwai abin da shi kunne, saboda akwai abin da shi ba a ci ake jin daɗin ba, ba a taɓawa ake jin daɗin ba, kawai a ji jin daɗin yake. Zaka ji kawai a jin kawai an tafi da kai a nan. To aljanna akwai shi. To amma shi na aljanna kunnen bai taɓa jin irinsa ba. Akwai wani abin da shi a ido ne kawai ba a ci ba, shi ma ba a jin ba, ake jin daɗi, idan ka kalla ya ji daɗi. A nan duniya ma da akwai shi. To akwai a cikin aljanna abin da ido bai taɓa gani ba, kuma ba za a iya gaya muku shi ba tunda ba ku taɓa gani ba. To haka ne Allah ce wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara. Kuma 'yan aljanna a cikin aljanna suna da mata, bayan an gaya musu kayan ci da sha kuma akwai mata. Matan nan fa amma mutahhara, ya fi a ce tsahira, ba tsarkaka ba, ababen tsarkakewa, don Allah ne ya tsarkake su. Kasan ku ba za a samu sauran wani abu ba. Da haka ababen tsarkakewa daga me ba a faɗi ma abun ba, duk abin da yake ɓata ma rai a duniya da mace to babu ita a can. Kawai shikenan an tsarkake ta daga wannan, kuma an tsarkake ta daga dukkan ƙazanta, ba haida, ba jinin biki, ba wani kumallo, ba rashin lafiya, ba tofi, duk ba komai. Lafiya lau, azwajun mutahhara, haka Allah ya ce wa hum fiha khalidun. Kuma su ƴan aljanna a cikin aljanna ga kuma abin da ya fi aljanna nan.
Wannan kalmar da za a faɗa ita tafi aljannar daɗi. Saboda duk abin da yake cikin jin daɗi, abin da kake na cikin jin daɗi, ko mun tsawon lokacin da zaka samu, in ka tuna zai ƙare ka koma ba haka ba, ai ba zai ma daɗi ba. A tun a sannan ma jin daɗin zai rabu. An gane? Duk jin daɗin da mutum yake ciki sai ya tuna cewa nan da lokaci kaza na fita daga wannan babu. To ai shikenan jin daɗin tun a sannan ma an tauye shi. To sai Allah ya ce duk abin da kuke ji ɗin nan za ku zama a ajin aljanna khaliduna har abada. Me har abada? Har abada. Me har abada dai? Har abada. Har abada ba ta da karewa. Saboda kawai kun dawwama kenan haka kuke. Kwakwalwa ba ta iya gane har abada fa. Kai yanzu aka ce har abada sai ki ta hango su an tafi kamar za a je wani ƙurewa, to babu, kawai har abada. Ba a da ita a duniya ɗin, shi yasa sai a can a lahira, shi yasa ba a santa ba a nan. Ba wani abin da yake har abada a nan duniya, babu shi, ko me shi. An gane? Sai a lahira, shi yasa to irin kalar kayan lahira ne, shi kuma sai an je ake gani. To Allah ya ce ‘yan aljanna in sun shiga aljanna hum fiha khalidun, madawwama ne, ma'ababan kaddarawa zama a ciki ne ba karewa har abada shikenan. To wannan kuma ai yafi daɗi. Ko? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rana idan an tashi alkiyama, ‘yan aljanna sun shiga aljanna, ‘yan wuta sun shiga wuta, za a zo da mutuwa a kamo ta kamar rago, a zo da siffar rago. Hadisin Bukhari ne. In aka zo sai mai kira ya kira ya ce, ya ‘yan aljanna, sai mu ce ga mu, insha Allah. Annabi ya ce sai su ɗaga kai su kalli mai kiran, sai ya ce, kun san wannan? Sai mu ce, a, eh, mutuwa ce mana. Annabi ya ce kowa ya san ta dama, dan kowa ya ganta. Sai waya ya ce, ‘yan wuta su kuma sai ga su. Kun san wannan? Sai mutuwa ce mana, dan su ma ai sun ganta. Sai a kwantar da ita, sai a zabbaha ta, sai a yanka. Yanda ake yanka rago haka za a yanka mutuwa. To sai a ce, ku ‘yan aljanna dawwama ba karewa, ba mai ɗauke ku kenan ba, to ita ma an yanka ta. Ku ‘yan wuta kuma dawwama ba karewa, mai ɗauke ku kenan an yanka ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce su kuma ‘yan wuta ba ranar da za su samu baƙin ciki irin wannan, domin suna jin tsammanin da ko mutuwa za ta zo ta ɗauke su su huta da wannan azabar. Shi kuma ɗan aljanna nan za a yi fati na ba mutuwa, shi kenan hankali ya kwanta, an daina tsoro. Kai wani abu cikin wannan maganar, yanzu an ce za a yanka mutuwa, to mu kuma muna cewa Azra'ilu shine mai ɗaukar rai, kai kuma ka san dai ba shi za a yanka ba. To ya za a yi, wane me ina me mutuwa kenan? Kenan akwai Azra'ilu daban, mutuwa daban. Za a ce haka, ko shi ne yake ɗauke da mutuwar dai, shi ne ake ce masa mala'ikan mutuwa. Wanda zai mutu dai ya ganta, kuma gashi ba a dawo ba bare mu ji labari. Ba wanda ya dawo bare mu ji labari. Da ya kamata a ji cewa ɗin shi ya mala'ikan ne ko kuwa ita mutuwar ce, kuma ya aka yi. To Allahu a'lamu. Allah ya haɗa mu da komai dai cikin sauƙi. Shine da dan sai an haɗu. Ba yadda za ka yi sai an haɗu. Da yadda za a yi. Shi sa wato Allah abin tsoro ne. Duk abin da manzon Allah yake gaya mana na hali na wanda zai mutu, zai ga mala'ika, za a yi kaza, za a yi kaza. Duka idan yanzu kana tafiya da mota, bap, aka ce kanka ya fashe a take, kuma yanzu kuna hira da shi wanda yake yin kansa zai fashe din, sannan kuma bai ce ma ya ga mala'ikan ba, amma sakan ɗaya ya yi haɗarin ko kuka yi haɗarin kansa ya fashe a take ya mutu. Duk abin da ake faɗa kuma ya gani, ya ga mala'ikan, an yi duk yanda za a yi. Allah kenan. Wannan shine imani. Yasa ake ta kawai kai imani, abin da ka ji kai imani, amma ba haka ba hankalinka ba zai iya ganewa ba. To utubi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. To
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
To, Allah ya ce, Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunya, baya bari. Ana fassara kunya in za a jingina ta da Ubangiji da bari. Wato, an dogara da malzumi akan lazimi. Ana nufin lazimi. Ma'anar me kunya? Kunya shine al-inqibadu wal inkisaru ladhi ya'taril insana. Wato jin wani ɗan rashin daɗi haka da kuma ɗan sunkuyan zuciya da mutum yake samu yayin da ya aikata abin da za a aibata shi ko kuma a zarge shi, sai ya ji bai ɗan ji daɗi ba haka. To wannan ya sifantu ga Allah? To sai ake fansarawa in Ubangiji ya kara irin wannan gare shi, saboda shi Ubangiji laisa kamislihi shay'un. Wannan abin da na faɗa na fassara kunya, irin kunya da mu muka santa kenan. To me ya za a yi mu fassara ta Ubangiji shi bayan tunda ba mu san irin tasan ba? To don haka ko dai mu fassara mu faɗi lafazi yanda yake haka amma ba mu san irin tasan, mu jingina sanin gare shi, ko kuma a fassara ɗin ta yanda za a gane me ake nufi a wurin. Menene fassarawa shine idan mutum ya ji kunya abin da ake za a aibata shi, me yake yi? Bari yake yi. Sai ya ji kunya suf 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 sai ya wuce, ba shi haka ake faɗa ba? Ai ya bar abin kenan. To in ka tashi sai ka ce Allah baya barin buga misali dan maganar mai magana. Wato ka fassara irin in an ji kunya abin da ake in an ji kunya din. To shine ya faru a nan. Ubangiji sallallahu girma subhanahu wata'ala ya buga misalai a Alƙur'ani, ko da yake wasu sun ce wannan sababin nuzul din akwai rauni, amma wasu malamai da yawa na tafsiri sun kawo shi cewa annabi ya buga misalai a cikin littafi wasu wurare da ƙuda ko sauro din. Yana maganar gunki da ake bautawa ba Allah ba, da ƙuda zai hawaye masa kashi ba zai iya tura ƙudan ba. Sai kafirai suka ce yanzu Allah da girmansa irin ga misali da irin ƴan ƙananan halitta irin su ƙuda ma abin ƙyama. To shine sai Allah ya ce la yastahi an yadriba masalan. Allah baya bari, ba wani wanda yake bari ya bar misali da yake so yayi wai dan magana wani mai magana. Allah baya barin wannan misali, baya barin buga misali dan magana mai magana. Ba'udatan, ai ba ma ƙuda da kuke magana ba, sauro ma Allah ya ce in na ga dama sai in buga misali da shi. Fa ma fauqaha, ko abin da ya wuce sauro din, ai wuce sauro a girma kenan, ko sai irin giwa, duk halitta ta ne, ko kuma fauqu din abin da yake ƙasa da sauro, dan fauqu min kalimatil azdad tana iya karɓar sama ko ƙasa. To dan haka ko ƙasa da sauro, fiffiken sauran ma Allah ce sai in buga misali da shi. Sai me? Ku kun san me kuke ne? Kun san hikimar halitta ta ne? Yanzu sauran da kuke renawa wanda shi bai kai ƙudan ba ma, irin abin da yake da shi ya ƙunsa kun sani? Sauro da kuke gani nan, ai abin da yake tare da shi baya da yawa ba. Yanzu sauro yanda kuke ganin sa haka, ƙirarsa kata-kata kowace iri duk gaba da irin ta giwa ce, komai iri ɗaya ne, ya ma yana da ma abin da giwa ba ta da shi. An gane? Yana da ido biyu, yana da ƙawahuwa, yana da hanna, yana da duk komai irin na giwa. Baka ga ƴan wannan aboran nasa da yake soke mutum ba, ai irin na giwa ne. Kamar wannan hannun nata ne shi ma. To kuma yana da abin da ba ta da shi, tunda yana da fuffuke. Ita ba ta da fuffuke ai. An gane? To akwai hikimar Allah a cikin sauro, ya tara abubuwa da yawa. Kuma saboda lidafin Allah ya sa gashi ɗan ƙanƙane amma ya hayyaci mutane. To kuma da Allah ya sa dan da kaga Allah sai ya sa mafi rauni shine sauro, mafi ƙanƙanta, amma ga hayyata. Kuma sai ya bashi jara'a, ƙarfin rai. Kai ɗin nan ai kamar giwa yake kallon ka, amma in ya ta kai masa sai kauce, sai ya dawo dai saboda ƙarfin rai.
Amma zaki da Allah ya bashi ƙarfi, shi kuma sai ya bashi tsoro. Shi sa yake janye jikinsa yana can zaji, baya son shigo mutane sai dole. An fahimta? To ka kaddara da Allah ƙarfin rai irin na sauro sai ya ba zaki. Yadda sauro ke na ci ya taho, haka zaki zai taho, ai kaga da ba fito an yawo ba. To lidafin Allah kenan. Allah ya rarraba abu duk yanda yake. Komai ya sa shi abu sai ka ga to dan ya nuna maka aya irin tasa. Eh, kai kana da girman naka, amma yanzu akwai abin da ya kar kai ma sai kai kar din. Dan yanzu a ce yanzu kana cikin ɗaki kunne, amma da kunama a ɗaki, amma baka san inda take ba. Ai ba za ka iya bacci ba. Kuma da ta ga ta taho kir, kai ma haka za ka yi ka gudu. To da haka Allah a cikin halittunsa akwai sirrika. To sai ya ce Allah baya barin ya buga misali da baya jin nauyi ko kuma ya bar misali don wasu maganan masu magana da sauro ne ko abin da yake sama da sauro ko yake ƙasa da shi ma. Yace fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Amma ga yanda abin yake, wanda suke kafirai su ne suke kasa gane hikimar misali irin na Ubangiji. Fa ammal ladina amanu, amma wanda suka yi imani su suna karɓar wannan abin daga Allah yake. Fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, suna da tabbas, suna sanin cewa wannan gaskiya ce, wannan irin misalin daga Ubangiji su, lalle da wata hikima a ciki, ko da ba su fahimci hikimar ba. Don abin da ake so lalle idan wani umarni ya gangaro daga Allah ko wata magana ta karɓo daga Allah, ka san hikimar baka san hikimar ka ba, hikimar ta ba, to ka karɓe ta kawai haka. Binciken me hikima da Allah ya ce kaza ba daidai ba ne ga bawa. Kawai Allah ya zo da abu, kai kuma bawa ne, sai ka karɓa shi kenan, ko ya yake ma. Zuwa da shi din shine hikimar kawai. Ina sallah, me hikimar sallah? Allah ya ce in yi kawai. Shi kenan ba, hikimar kenan. To da haka muminai suna karɓar irin wannan misalin su tabbatar da daga ubangijinsu ne. Wa amma alladhina kafaru, amma su kafirai su ne fa yaquluna, sai kaji suna cewa ma za arada Allahu bi hadha, me Allah yake nufi da wannan masalar a matsayin misali? To wannan irin kalmar kafirai kenan. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. To wannan an ce ya yiwu maganar Allah ce, ya yi ko maganar su kafiran ne. Idan maganar Ubangiji ce, ba sun ce ma za arada Allahu bi hadha masala ba, Allah me yake nufi da buga misali da irin su sauro? Sai Allah ya ce annabi da gaya musu, Allah na darzar da wasu da irin wannan misalin da suka gani, gashi su sun darje din tunda sun kiyarda. Wa yahdi bihi kathira, kuma Allah na shiryar da wasu bayin nasa da irin wannan misalin su karɓe shi daga Allah ne, gashi wasu mu'mini sun karɓa, ashe yana da fa'ida kenan, su ne ba su gane ta ba. Wannan idan magana Allah ce. Amma idan maganar su ce, kamar sun ce ma za a rada Allahu bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan a matsayin misali wanda yudillu bihi kathiran, wanda wannan shi misalin yake batar da mutane da yawa kuma wasu Siriya. To ba sai an kashi mutum da har zai batar din ai, kamar magana kafiran ce kenan idan an tafi akan wannan. Amma dai duk da haka kowace ce ma Allah ya ba da ansa, ya ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Ai ko da cewa sababin misalin na sa a darje kuma na sa a bi, to ba kowa ke darjewa ba sai fasiki. Waye fasiki? Wanda ya kangarewa hanyar Allah. Wato alfisku shine fita daga wani abu zuwa wani abu a luga kenan. Amma a shari'a fasikanci shine fita daga da'a zuwa ga rashin da'a, shine fasikanci. Baka ji ba Allah sai yake cewa shedan cewa fa fasaka an amrin rabbi, sai ai fa kharaja an amrin rabbi, al khuruj kenan, ya fita daga da'a kenan. Da haka ba wanda yake bata da irin wannan misalai sai wanda yake shine fasiki. To
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Sai Allah ya faɗi cewa ya faɗi wasu sifofi na fasikai a wannan aya, wanda duk wanda ka gan shi da wannan in ka ce masa fasiki to ba kai ka gaya masa ba, Allah ne ya gaya masa. Abu na ɗaya Allah ce allazina yanquduna ahadallah, su ne su fasikai, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah.
Wani alkawari ne na Allah bayi suka yi har ake nufin in sun warware shi sun zama fasikai?
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.